Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A cikin hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa, babban minista kuma babban darakta a fadar shugaban ƙasa, Dr. Soumana Boubacar, ya yi martani akan masu maganganun ƙabilanci biyo bayan ayyana harshen ƙasa a matsayin harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa. Inda aka yi hira da shi a gidan talabijin na ƙasa dangane da sashe na 12 na cikin baka wanda ke magana akan abin da ya shahi daidaito na abin da ya shahi harsunanmu na ƙasa. A cewarsa, minista kuma darakta a fadar shugaban ƙasa, Dr. Soumana Boubacar, a cewarsa doka ta 12 wadda ke da nufin tabbatar da daidaito, dukkan 'yan Nijar daidai suke, ba wanda ya fi wani. Dukkan harsunan Nijar guda 11 dukkaninsu ɗaya suke. Sannan kuma ya ƙara ƙaƙƙarfar martani akan masu maganganun ƙabilanci na son tada zaune tsaye kuma da karkacewa akan abin da ya shahi ƙa'idodi na ƙasa da kuma tabbatar da cewa lalle wannan mataki na ayyana harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa abu ne wanda yake daidai. Duk da cewa shi ba Bahaushe ba ne, amma dai abin da ya shahi dokar ƙasa kuma abin da ya shahi al'umma, to abu ne wanda ya kamata kowanne ya yi na'am da shi. Bai ɗaya bisa kan abin da ya shahi dukkanin 'yan Nijar da za su haɗu domin ƙarfafa haɗin gwiwa. Ma'ana duk abubuwan da za su ƙarfafa haɗin gwiwa da son juna da dunƙulewa waje guda da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya da tsayawa uwa ɗaya uba ɗaya na 'yan Nijar, to duk inda wannan abu yake ya kamata 'yan ƙasa su ci gaba da mai da hankali akan wannan haɗin kai da kuma son juna, su yi watsi da wasu masu maganganun ƙabilanci na son su kawo tada zaune tsaye domin cimma wata manufarsu. To wannan ba za su samu wannan